Barista Zarumi.
Assalamu alaikum, kamar kullum suna na Barista Nura Ibrahim Zarumi, lauya daga cikin lauyoyin da ke kare jam'iyyar PDP da 'yan takarar ta zaɓen da ya gabata na 2019. Alhamdulillah, yau shari'a ta fara kankama gadan-gadan, don yau an sari shari'a gadan-gadan kamar shari'a ta shafi Sanata Hassan Muhammad Nasiha, Zamfara Tsakiya, da kuma Bello Hassan Shinkafi, dan maza mai wakiltar Zurmi Shinkafi constituency. Hassan Nasiha ya gabata gaban kotu, ya ba da nashi shaidu da ake buƙata, kuma an mai tambayoyi daga sauran lauyoyi. An daga wannan shari'a sai ranar 22 ga watan nan da muke ciki domin ci gaba sauran shari'a. Kamar haka, Bello Hafi shi ma an kira shari'a, shi ma ya je gaban kotu, ya ba da tashi hujjoji da bayanai da ake buƙata, kuma an mai tambayoyi sauran lauyoyi, kuma ya ba da bayanai da ake buƙata. Ita ma an daga har zuwa 22 ga wannan watan da muke ciki domin ci gaba da sauran wannan shari'a. Sai shari'a Sanata Sahabi Ya'u Kaura da ta kuma Lawali Hassan Anka, su ma sanatoci ne masu wakiltar yamma da kuma arewa. Su ma yau an saurare su, amma su motion ne na buƙata a kori reply din third respondent, wato APC. Su ma bisa ga haka an saurari motion din kamar yadda aka yi da a can kullum, an jingina hukuncin sai za a hada da hukuncin kotu ga baki ɗaya na sauran shari'a ga baki ɗaya. Don haka an daga zuwa 23 ga wannan watan da muke ciki domin sauran shari'a gidan gidan insha Allah, cases ɗin guda biyu.
To, waɗanne irin tambayoyi ne aka yi wasu Sanata Nasiha da kuma Bello Hassan?
Eh, alhamdulillah, tambayoyin da aka yi musu shine bayan sun gabatar da written statement nasu a gaban kotu, an masa tambayoyi kamar yadda suka rubuta ma gaban kotu. Na farko dai, menene korafin su akan wannan shari'a? Suka ce a su korafin su ba wai suna magana akan primary na jam'iyyar APC ba ne, ba ne dame su ba ne. To su ba yan jam'iyyar APC ba ne, wannan tsakanin jam'iyyar APC ne ce tsakanin su. Bukatar su, suna challenging din second respondent, abokin takararsu na jam'iyyar APC, cewa bai cancanta ya zama dan takara ba saboda bai cika sharuɗin da ake buƙata ba da constitution da kuma Electoral Act. Shi ne buƙatar su a gaban kotu, ko suna buƙatar kotu ta masa adalci, ta declare nasa matsayin suka ci zaɓe, saboda ƙuri'unsu su ne ƙuri'u, wancan ƙuri'un ƙuri'u ne wanda suke wasted, null and void.
To, na ji lauyan INEC, wato hukumar zaɓe, yana cewa duk a kori shari'a duk ya tashi. Me yake nufi haka nan?
A wannan magana ce irin ta lauyoyi, saboda ba na son in shiga can irin lauya kullum yana da abin da zai ce. Wannan magana ce irin tashi ta ba dalili ko hujja bare makama ta wannan, dan bai gabatar, ya dai faɗa ne kawai, amma bai gabatar da hujjoji kwarara ba da suka kamata a ce masa saurare su har a ce a kori shari'a.
Me a fatan ka yanzu?
Alhamdulillahi, mun san insha Allahu mun shigar da shari'a kyakkyawa, kuma muna da hujjoji kwara da muke tunanin kotu mu adalci. Kamar kullum, ina ƙara kira ga 'yan jam'iyyar PDP a ko'ina suke jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya da su ƙara haƙuri, kuma su ƙara jura da jajircewa, kuma su ci gaba da biyayya da da'a ga jam'iyya da kuma uwayen jam'iyya da kuma kotu. In Allah ya so ya yarda, kotu za ta yi musu adalci, za a dubi shari'an nan, kuma in Allah ya yarda, wurin da suka zuba ma 'yan takararsu za su dawo su wakilce su kamar yadda suka yi insha Allah ta'ala.
An shiga kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamna, ko kana labari?
Eh, ita ma an shige ta, ita ma yau ba gidan gidan ba ne, saboda akan motion ne na korar reply na jam'iyya na dan takara, wato shi Idris Shehu, saboda bai shigar da reply nashi ba a lokacin da doka ta kayyade mashi da ya shigar. To alhamdulillah, ita ma an daga sai zuwa 20 da duk da ke ɗayan lauya ne ya shiga wajen shari'ar, an daga sai 17 ga wannan watan domin dawowa a saurari wannan motion, domin a saurari shari'a gidan gidan.
Insha Allah. To, lauyan jam'iyyar PDP kenan, Barista Zarumi, ya muna bayani a nan.